Tun kafuwan duniya mace da miji tare suke, ba su taɓa rabuwa ba. Idan muka ce samuwan duniya, abinda nake nufi da wannan shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Tunda wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Da Allah ya halicci Annabi Adam, sai ya halicci matarsa Hawwa'u tare da Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Tun wancan lokacin tare suke mace da miji. Kuma a su biyun ne Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Allah ya yada a duniya mazaje da dama, mata da dama, haka ake ta wannan rayuwa. Ko da ma a jahiliya sun san da abin da ake nufi da aure. Musulunci ya zo ya samu wannan abun. Sannan duk abubuwan da suke kyawawa na al'adun Larabawa, to Allah ya tabbatar da shi. Abubuwan da ba su dace ba na dabbanci ne na jahiliya da bai dace da bil'adama ba, sai za ka ga addini ya yaƙi irin wayancin miyagun al'adu. To daga cikin abin da za ka ga hankali ya gamsu kuma kowa ya karɓa, shari'a ta tabbatar, akwai aure a cikin. Wannan auren a sanadiyansa ne za a halatta alaka tsakanin mace da miji. Duk wata alakan da za a kulla ta soyayya, ta zaman daɗo da za a yi, to shari'a fa bata gamsu da wannan abun ba. Allah na fushi da wannan zaman. Illa zama zamantakewa ƙwaya tak tilo, to a zo a shafa fatiha. A zo a shafa fatiha. To tun daga farko lokacin da ka ga wata kana so, to fa ba za a buge da soyayya yadda aka ga dama ba, haka ake yi ba. Ita soyayya, abin da ake fassara soyayya galibi sabo ne kawai a ciki. Don dama ai soyayya ɗin ma yana ji wazin ɗin ko da ni ba da jimawa mun ɗan taɓa diploman Hausa. Daga nan dai Hausan yanzu sai a hankali. Amma dai soyayya ɗin kamar mufa'ala ce. Min kila tarafai ne, daga janib nan da can duka ka so ta so kenan, ba shine soyayyan ba. In kai kaɗai ne za a ce so ne. To, so ka ga zuciyarka ya so abu, wannan shine so ɗin. Kuma ba don kyawun mace ba, ba don komai ba ne, in ji mawaƙi ya ce wa mal hubbu min husnin wala min malahatin, walakinnahu shay'un bihi ruhu taklafu. Wa mal hubbu min husnin wala min malahatin. Ya ce kaga ƙauna da soyayya ba don kyau ake yi ba, walakinnahu shay'un bihi ruhu taklafu. Ka ga dai ranka ya makale a abu, ka bi ka tafi a haka. To lokacin da ka so, ba wai shikenan a je ta social media da su WhatsApp da sauransu a yi ta tura juna abubuwan da ya dace da ba su dace ba, wasiku da kalaman da ya kamata a ji da wanda ba ya kamata a ji ba. Wayannan dukkaninsu fa wani lokaci fita ne a tsarin shari'a. Kana so ka je ka nemi izini a gidansu. Ita tana da ainihin iyayenta, tana da waliyanta. Ka je in aka baka dama, ka je ka ganta. Wannan shine, ka je ka gani, kana so, tana so, shi kenan. A zo manya su yi magana, a ajiye lokacin da za a zo za a shafa fatiha. Wannan shine abin da ke cikin, ba wani abu daban a cikin. Amma yanzu soyayyar da ake yi da daddare, ka fito ka ga titi ko ina cikin anguwanni a cikin birnin Maiduguri, za ka ga samari ne da 'yan mata a ƙarƙashin bishiya, wasu ma akan bola za su je suna soyayya. Daga nan ma ka san cewa Shi akwai shaidanu tattare da su. To Allah ya saka da alheri, na ga polisa yanzu sai kwashen su suke ta yi. Sai to kun ga waɗannan abubuwan ya kamata dukan mu inganta su, ba su dace ba. Kuma iyaye suna sakaci a wannan. Ta yaya baba kai ka zo ka shiga ka kwanta kana bacci a gida da minsharinka, kai awa 3 kana bacci, 11n dare yarka a waje tana soyayya da wani kato, ba sadaki ya biya ba, ba komai ba, sai yi wa talazzuzu bi kalamiha kawai. Wannan laifi ne. To bayan wannan, in an zo, a zo a yi maganan sadaki. Za a zo a zauna, a turo iyaye su yanka rana, a yi maganan sadaki. Sadakin nan fa daga rubu'u dinar, abinda yake mazhab na Malikiya shine muke amfani da shi. Magana rubu'u dinar zuwa sama, za a zo a zauna a tattauna a yi magana. Yadda ka san ciniki haka za a yi. Yadda ka san ciniki haka ake yi. Amma dai mafi karancin sadakin ya fi albarka. Amma yanzu iyaye ka je 200,000, 300, wane ne, 500,000 da kyar. A 150 ɗin ma yanzu za a bar ma, in dai a Maiduguri ne sosai. Amma idan ka wuce can yamman nan, za ka ga sadakin duk bai wuce 20,000, 30,000. Amma yanzu 20,000 ɗin ai ba zai kai rubu dinar ba da ko. To kaga wannan abubuwan su ne abin da ke cikin. Kuma idan za a zo, akwai abubuwan da ake bukata. Na farko, kamar da mai Tuba yake cewa, almahar wasigatu wazzawjani summal waliyyu jumlatul arkani. Yace akwai almahar, sadakin kenan, sai kuma asiga, na bada, na karba, na karba wannan. Amma malamai suka ce mafi shi irin wa'annan sigar, duk wata siga da yake nuna al'ijab wal qabul ya halatta. Wasu cikin malamai suna ga in ba ka ce na ba, ba zai yiwu ba suke cewa, amma suka ce a'a, shi irin wayannan alfaz na uqud ɗin nan ba wani abin da al'urf ma yana hukunci a kansa. Saboda haka in ka ce na bada, in ya ce na karba, shi kenan fa, wannan ma zai wadata. Wannan ita ce siga. Kuma ba sharadi ba ne sai an maimaita wannan sigar. Ba sharadi ba ne maimaitawa. Sai a yi maganar sadaki. Wannan sadaki ko a bashi zai yiwu, amma ba ma fatan ka yi aure, ka kulla aure da a bashi. Sai an samu rigima, an zo an zauna, za ka ga za ta ce wallahi akwai cikon sadaki nawa, don mata ba sa manta da sadakinsu, sai sun maka wannan goyin kaso ko kaki. Sannan alwali, ya a samu waliyi. Mace duk kuɗinta, duk shekarunta, ba ta yi za ta zo ta zauna ta kulla kanta aure ta tafi ba, ba zai yi ba. Amma kai namiji, shi yasa ake cewa wakili ne naka. Wakili, me aka ce wakili? Yanubu manabaka kenan. A to, in ya kauce ma da kanka ma za ka iya ka zo ka zauna, amma amarya ba za ta iya zuwa ta zauna da kanta, ta da kanta ga wani kato ba, ba zai yi ba. Ku fahimci wannan. Shi ya sa waliyi ɗin nan sharadi ne a cikin wannan. Kuma waliyan suna nan a littattafan fikihu, an je wa ya kamata ya zama waliyi, su ma matsayi matsayi ne, daga wannan sai wancan, daga wannan sai wancan, haka abubuwan ake ta tafiya a ciki. To, sharadi na gaba, wazzauja ne, akwai mijin, akwai mata, ango da amarya suna nan. Ba a iska za a zo a kulla shi fatiya a tafi ba, an san su, suna nan. A yanzu misali, da aka zo za a shafa fatiya, sai aka ce ina angon, Sai aka ambaci wani marigayi matacce ne, tuntun ya mutu ya tafi. Shi za a kulla aure? Ba zai yi ba. Ko za a zo za a shafa fatiya ga sadaki ko ba, ina amarya? Amarya ai ta rasu, Allah sai a ba zai yi ba. Wazzauja ne. An gane? Wayannan samuwan wannan. Sai kuma sharadi na gaba da ake ambata, a samu shaidu da za su kai kamar mutum biyu. Abdullahi Gwandu ya ce hadisu la nikaha illa biwali daliluna ala shirata hil ali. Hadisu la nikaha illa biwali, wa'annan wali kenan. Hadisin yana nan a haɗe da wa shahida ne kuma shaidu guda biyu. Sai dai abin da yake ina ji in ban manta ba, sha'anin hukunci akwai wahala, in ban manta ba, ga malamai suna nan. A Malikiya shaidan shart ne a wajen dukhul ne, ba shartul aqd ba ne. Sabida haka zai yi mu zo mu shafa, mu zo mu kulla aure mu shafa fatiya, amma ba shaidu, auren ya inganta. Lokacin da zai shiga ɗakin amarya, to fa ba zai yi ba sai an nemi shaidu. Sharaɗin dukhul ne, ba sharaɗi na al'aqd ba ne. An fahimci wannan? Wannan abubuwa su ne a ciki. Kuma son samu ne yayan amarya ko babanta ya ɗauke ta ya kai ta gidan mijinta. A fahimci wannan da kyau. Amma wayannan abokan ango masu fusgan kai da motoci za a kawo a ba su amarya, ana guje-guje, a jiya ya hatsari a yi biyu babu. Ba a fatan wannan. To ya kamata a fahimci wannan. Da a jahiliya a cikin abokan angon ma wani kato zai je ciccibi amarya, zai sa ta a mota a tafi da amarya. Ina ji ana yi da a jahiliya. Yanzu wancan ya zama tarihi, yanzu ba a yi. To haka ake buƙata kullum mu samu canji, mu samu canji, abin da ake buƙata kenan. Idan son samu ne, idan aka kai amarya, kada abokai su raka. Kada ka bar abokanka ainihin su raka ka zuwa ɗakin amaryanka. Da haka ake yi, yanzu ma yana ji haka ake yi. Sai ka ga kartai sun kai 10 za su zo su shiga ɗakin amarya. Amarya kan jalaye ga ta nan ta rufe, kunya take ji, ta rufe fuskanta. Babu, kai kaɗai ka zo ka yi sallama ka shiga ɗakinka. Kuma har sati cus da ake a zauna a ita cin tuwo a gidan ango. Da cin tuwo ba laifi ba ne, al'ada ce mai kyau. Amma matsalar ana ainihin a wannan lokacin abokai na ango da kawayen amarya ana kulla alaka a wannan wajen, kuma ana tafka ta'asa da dama da wanda bai dace a ambace su ba. Wayannan duk a inganta wayannan abubuwan, ba su dace ba. Kuma ma a irin wannan lokacin ne shi wani angon zai buɗe wani katon ƙofa, har a cikin abokansa wani zai zo ya nemi matarsa. Ana samun wannan. Shi ya sa za ka ga cewa wani matsalar da bata kai ta kawo ba, za ka ga matarka za ta yi yaji ta je ta zauna. Kai baka san ina matsalar take ba, amma abokanka su ne matsalar gidanka. Kana ce kana sakanta, za ka ga wani abokinka kuma zai je shafa fatiya ga matarka. Irin wannan ne wani yana sakan matarsa kawai sai ya ji abokinsa ya biya sadaki, aka je aka shafa fatiya. Sai ya ce wallahi bai gamsu ba. Da matarsa da abokinsa sai ya kawo kayansu a kotu. Suka bayyana gaban alkali. Sai ya tashi ya ce shi a bukatarsa, ga bukatarsa zai faɗa alkali ya tambaye su.
A gidana lokacin da take matata kafin in sake ta, ba abin da ya shiga tsakaninsu. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan na sake ta, kafin ta gama iddanta, ba abin da ya shiga tsakaninsu. Ina tuhumansu akan abubuwa guda biyun nan, gashi nan shi abokina idan ya hansa da billahi lazi, shi kenan su je su yi ta zaman su, ni bai damen ba. Sai alkali ya ce wa abokin mijin, ce ranka ya daɗe, ka ji abin da abokinka ya faɗa, abu ne mai sauƙi. Lokacin da take matarsa baka saɗaɗo ka zo ka yi kwatanci a gidansa ba, na ɗaya kenan. Bayan ya sake ta kafin ta gama idda, ba abin da ya shiga tsakanin ku, kayan sai ku je ku yi zaman ku. Ya ce ranka ya daɗe, da Kano yake cewa kala mana zuma na zuna ne ji a musu mayakin ba. Shi ba ana son zai yaran sai da Qur'ani ba, ya ce ko ruwan sanyi ba zai sha kan wannan zancen ba. To kaga tun farko kai za ka buɗe a abokanka ƙofa. Wani zai tafi Saudiya, maimakon ga ATM ɗin nan ga account komai ka ba matarka, in ya bace larura ce tun da cin tuwo ne, ta fita da kanta ta je account ko wani ATM ko wani POS ta je kuɗinta ta zo. Amma sai ka tattara abincinsu, abin shansu, kuɗin lafiyansu da cefaninsu, har kuɗin mai moya za ka je ka ba abokinka. Kullum yana sallama yana zuwa, shi yake sallama, ya zama ta samu miji na biyu kenan bayan kai baka nan. Wannan jahiliya ne ake ta yi. Kuma ke muddin kina na a matsayinki na amarya, mijinki baya nan, wai abokin mijinki ya zo ya yi sallama, ki buɗe ma ɗaki, ya zai zauna a kan kushin, ki je ki ɗibo ruwa ko wani tuwo. Abokin nakan ma bai zo ba fa, a kawo ma tuwo ya zauna ya ci ya tafi. To kin buɗe a kanki hanyar barna. Dama ana knocking, ana sallama. Dan ma nan mu jahiliya ne, gidanmu a buɗe koyaushe. Ko kare ne ya haukace in ya zo da har zai shiga gidanmu yanzu, da a buɗe. Amma inda aka ci gaba, ai gidan kullum a kulle ne, sai ka yi knocking tukuna za a ba da izini ka shigo. Ya yi sallama, a'a mutumin baya nan fa, ba za ma ki buɗe sakatan ba, mutumin baya nan. Haka ake rayuwa. To kuma idan kika zo gidan mijinki, yanzu ne zan taɓo inda ya dace. In kika shigo gidan mijinki, kada ki zama wawiya, ba ki san abin da kike yi ba. Ki zanto wayayyiya, shine zai sa za ki dawwama a gidan mijinki. Kin ga na farko, ya zanto kina da biyayya ga iyayen mijinki. Maganan surukarki ma wai ki ce ulcer ne, wane ne wane ne, wani hawan jini, sunaye ake sa musu. To in kika ɗauki surukarki a matsayin ulcer ko hawan jini, to ba za ki zauna a gidan ba, saboda ita ce ta haife ki. In ta ba da oda fa, miji dole zai bi wannan oda, tunda ita ce ta haife shi. Wasu mata masu wayon za su zo ba irin wulakancin da ba sa yi wa mazajensu, amma abin mamaki in suka zo gaban surukansu lif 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 shikenan. In mijin ya zo yana fushi zai sake ta, suruka za ta ce ina ai ba mutuniyan kirki sai ita. Ita isa ne ake mata, amma kai mijin ma wahala ake baka a cikin gidan, kuma ka kasa sakanta. Irin wasu masu wayon munafurcin kenan, ba wayo haka ba za a ce. To ya zanto kina da biyayya ga surukanki, wannan na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ki iya magana. Wata kwata-kwata bata iya magana ba.
Daga ta buɗe bakinta, to in kana da hawan jini a ranar, hawan jininka zai tashi. Ki iya magana, ya zanto kina da lafazi, ba abin da zai fita bakin ki face alheri. Kin ga biyayya ga surukanki, kina da lafazi mai kyau, na biyu kenan. Sannan kina da tsafta, kar ki zama ballagaza, kina da tsafta. Abu na uku kenan, an samu tsafta. Kuma ki iya dafa abinci. Galibi matan yanzu ba su iya tuwo ba, lallabawa kawai muke, lallabawa kawai muke. Amma ni sai dai matata ita ta iya.
Ni ma shaida ne.
To ga shi wani ya ce shi ma shaida ne. Ki iya dafa abinci. Abin da yake cutan mata abu ɗaya ne, gashi baki iya abincin ba.